A ganin ku kenan kamar Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan ko malamai ya fitar da hukunya kenan?
A ya fitar da mu kunya ƙwarai da gaske, musamman la'akari da sauƙi da ya jawo wa alhazai kuɗin aikin hajji bai zama ya wuce hankali ba, duk da cewa akwai dalilai da dama da suka taimaka wajen wannan nasara. Kuma in ka kalli yadda Najeriya ake kallon malami na addinin musulunci, musamman 'yan boko mu, ana ganin kamar babu wata gudunmuwa da zai iya bayarwa wajen ci gaban ƙasa da tattalin arzikin ƙasa da ɗaukaka darajar ƙasa a duniya. Ana ganin aikin shi bai wuce buɗe taro da addu'a da rufe taro da addu'a ba, musamman la'akari da shi shugaban hukumar alhazan Farfesa ne na harshen Larabci, ba Farfesa ne na ɓangaren turanci ba.
To wannan kenan ya buɗe ƙofa cewa malamai kuna ganin za su iya karɓar shugabanci na hukumomi daban-daban ku kuma iya tafi da su su mulkalau a Najeriya?
A to idan za a sa 'yan boko su gagara ko su sha da ƙyar, a kawo malamin addini shi kuma ya taka rawar gani, ya ci da ya kitse a wuta, ya ɗaga darajar Najeriya a idanun duniya, to ai kaga wannan abu ne da yake gwada cewa lalle da muka ce malamai za su iya shiga irin waɗannan wuraren su taka rawar gani, haka ne.
To amma kamar wasu za su ce wannan yabo da kake na hukumar NAHCON cewa aikin haji na 2025 ya tafi cikin nasara, wasu za su ce kamar ba za su yi mamaki ba, saboda dama shugaban ƙungiyar, shugaban hukumar dan ƙungiyar ku ne ta Izala, shi aka ba, kamar kuna kare dan ƙungiyar ku ne.
Eh to ai ko dan ƙungiyar mu ko ba dan ƙungiyar mu ba, wanda ya yi rawar gani ai wajibi ne fito bai yawa masa. Idan baka manta ba, bara Jalal Arabi har da matsalolin da aka samu, ai idan ka tuna mun hira da kai inda muka yaba musu a wuraren da aka samu nasara, kuma inda ba a samu nasara ba muka ce akwai gyara. Haka lokacin su Zikirullahi Kulle Hassan.
To gashi an kammala aikin hajji na 2025 cikin ƙoshin lafiya daga Najeriya, kamar ya kuka kalli hajjin bana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato Zaharaddin, hajjin bana muna ƙirga ta cikin shekarun da aka samu gagarumar nasara wajen gudanar da wannan aikin hajji. Babu shakka muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki yadda aka yi wannan hajji lafiya kuma aka kammala lafiya. An samu nasarori masu yawa a cikin wannan aikin hajji waɗanda ba za mu gushe ba muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya akan wannan.
Kamar waɗanne irin nasarori ne za a iya cewa an samu?
Gaskiya ina ganin kamar an samu nasarori da za su kai nasarori wajen guda 10, waɗanda kowace ta kai wannan hukuma ta NAHCON ta yi tinƙaho da shi. Nasara da aka fara samu ta farko gagaruma shine yadda hukumar ta yi tsayuwa tsayuwa irin na mai daka, ta ga cewa kuɗin aikin hajji bai yi shooting ya yi sama kamar yadda ya saba yi a sauran shekaru a baya ba. In baka manta ba, da ana maganar miliyan 2, aka dawo miliyan 4, shekarar ta gabata aka biya wajen miliyan 8.5. To kaga bana ɗin ma miliyan 8.5 ɗin aka biya. Wannan ya nuna an samu nasarar wato riƙe aikin hajjin da dakatar da kuɗin aikin hajjin ya zama bai yi shooting kamar yadda ya saba yi a kowace shekara ba. Babu shakka wannan gagarumar nasara ce da za a yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya ƙwarai da gaske a kanta. Kuma wannan ba ƙaramar nasara ba ce da wannan hukuma ta NAHCON ta samu. Abu na biyu da shi ma yana ƙirga shi a cikin nasara shine duk da cewa alhazan da suka zo bana ba su kai alhazan da suka zo bara da yawa ba, amma idan ka yi la'akari da kuɗaɗen da aka saka miliyan 8.5, kuma ba gwamnati ce ta shigo ta ba da subsidy kamar shekarar da ta gabata ba. Shekarar ta gabata gwamnati ta ba da subsidy na biliyoyi masu yawan gaske, amma wannan shekarar alhazan ne suka biya kuɗin kujerunsu. Wannan zai gwada maka adadin da aka samu da kuma halin da Najeriya take ciki na tattalin arziki. Ya gwada gagarumar nasara. Wannan ya nuna an samu wayar da kan al'umma wajen tsare-tsare na ainihin wato aikin hajji. Wannan ma ni a fahimta ta nasara ce wacce hukumar ta samu. Yadda aka yi jigilar alhazan cikin gajeren lokaci aka kwashe su gaba ɗaya, kuma ba a samu wata tangarɗa ba, aka kai su zuwa ƙasa mai tsarki. Idan ka lura, dukkan alhazan Najeriya, wanda bara ne karo na farko da aka fara samu a tarihin alhazan Najeriya, duk alhazan Najeriya zama sun je Madina kamin su wuce Makka. Yadda da an gama aikin hajji ko na Alhaji yana maganar dawowa gida ne, ba ana komawa gida ba kuma shi na shirye shirin wucewa Madina zuwa ziyara. To bana ma an samu irin wannan nasara, duk alhazan an kwashe su akan lokaci, an kai su kamin lokacin da hukumar Saudiya ta Ayyana na rufe jigila-jigila alhazai, ya zama duka sun shiga Saudiya aka yi aikin hajji, wato suka yi ziyara lami lafiya a Madina, sannan daga Madina suka rintima zuwa Makka domin gudanar da aikin hajji. Wannan ma a wajena wata nasara ce babba, Zahraddeen. Ba a taɓa samun shekarar da aka shigo da maluma da yawa a aikin hajji domin su koya wa alhazai yadda ake aikin hajji ba kamar wannan shekara. Dukkan masaukan alhazai an yi tsari mai kyau da ake ilmantar da alhazai yaya za su ibada yadda Allah zai karɓe ta. Ba ma a nan nasarar ta tsaya ba, an wayar da kan alhazan hatta zuwa ga lamurra da suka shafi wato yanayin rayuwa a ƙasa mai tsarki. Duka malaman sun faɗakar yaya ake buƙata Alhaji ya gudanar da rayuwarsa, yaya kyawun ɗabi'un Alhaji domin ya kare darajar ƙasarsa, da sauran abubuwa masu kama da wannan, kula da tsaftar muhalli da abubuwa masu kama da wannan.
A taƙaice dai malam, kamar ko a fahimtar ko aikin hajji na 2025 daga Najeriya ya tafi sumul kalau kuma cikin nasara.
To duba mana Zahraddini, shekarar ta gabata mutum nawa suka biya kuɗi za a soke su wurin alfarma na taɗe, ƙarshe hakan ya gagara, wanda ni karan kaina ina cikin victims da abun ya shafa. Ba zan manta ba, mun biya maƙudan kuɗi da mu da iyalanmu da sauran shugabanni, amma ƙarshe ba ma mu je tanɗe ba, ƙarshe sai da muka zama 'yan gudun hijira a ainihin refugee a ainihin wato Tensi, wanda ba domin Allah ya sa shugaban hukumar alhazai na lokacin, wato shi Alhaji Jalal Arabi, ya tausaya ya yi intervening, an samu a cikin tentin da jami'an su na NAHCON muka makale a wannan wuri ba, to da watakila zaman ma Mina da Arfa masu ya gagare mu. Na san sanatoci masu yawa da sun kai wajen sanatoci 20, ƙarshe sai da suka rungumi ƙaddara ma suka wuce zuwa Jidda, sai dai hadaya ta hau kansu. Amma bana ba za ka samu mutum ƙwara ɗaya da ya biya wani sabis da ya kamata a yi mashi ba, sannan wannan sabis ɗin ba a bashi ba. To ai kaga wannan za ka ƙirga ta a cikin manyan nasarori da ba za a manta da su ba, balle ka ɗauki maganar tsaftar muhalli na alhazai. Duk inda ka zaga za ka ga an waye da kan alhazai muhallin su cikin tsafta, balle kai maganar yanayin abincin alhazai. Duk alhajin da ya sanya ake gudanar da aikin hajji a bara, sannan ya ga yadda aikin hajji ya zama a bana, zai yadda cewa an inganta abincin da alhazai suke buƙata. Balle kai maganar jigila jigila alhazai ta wato taraddudiyat tsakanin Makka da Mina, Mina zuwa Arfa, Arfa zuwa Muzdalifa, Muzdalifa zuwa dawowa Makka. An gudanar da wannan zirga-zirga, da wuya ka samu korafin an bar wani Alhaji ko Alhaji da hajiya sun bata an rintima ba san inda za a gano su ba. Duk wannan an samu sauƙinsa a cikin wannan shekara, kuma har da tsananin zafi da aka yi a wannan shekara, wanda har gwamnatin Saudiya ta yi ta faɗakar da jama'a, amma saboda faɗakar da alhazai da aka yi, zaka ga rashe-rashe da aka samu na mutuwar alhazai Allah ya kawo da sauƙi. Ni a wajena duka waɗannan manya-manyan nasarori ne da wannan hukuma ta NAHCON ƙarƙashin shi jagorancin Farfesa Abdullahi Sale Usman ya kamata su yi wato bugi ƙirji su ga cewa sun yi rawar gani, wato a yaba musu, duk da cewa ba ina nufin an samu nasara ne zalla kawai ba matsala ba.
Na'am, abin da zan ce Abin da dama zan ce, kamar wannan nasarori da kake bayyanawa, ka yi la'akari da halin da shi Alhaji yake ciki, misali, ba ku kamar manya ba misali?
Eh, ƙwarai da gaske, duk wannan lissafe-lissafen ma da nake, nasarorin sun shafi shi ordinary Alhaji ne. Ai shi kuma Alhaji shi ne muke magana an inganta abincinsa, shi muke magana an kai shi wuraren da ya kamata a kai shi akan lokaci, shi muke magana an bashi masaukin da ya dace a
Amma wasu za su ce kamar ku a matsayin ku na manya, watakila bana kuna jin daɗi saboda kun samu tent A plus ɗin nan, inda na manya ne na alfarma.
Eh, ba samun tent A plus ɗin ne na manya na alfarma muke jin daɗi akan shi ba, shine samun adalci da aka yi, da idan ka biya kuɗi don a maka wata hidima, ya zama an yi maka hidimar. Wanda wannan shine ko babba ne ko ƙarami ne ko wane ne ma, ya zama na ya ba da kuɗi domin a yi masa wata hidima, ya zama an masa hidima gwargwadon abin da ya biya. Ai kaga an yi adalci, wanda wannan ɗin da an rasa shi a baya ba a samun shi.
To wani abu shine kuma da aka magana shine kamar a Madina, masu sharhi sun ce kamar ba a buɗe asibitoci yadda ya kamata ba, an samu matsaloli, kuma Madina ita hukumar NAHCON ita ce take da alhakin kula da harkokin alhazai a Madina, aka samu matsaloli.
Eh, kamar yadda na ambata, aikin hajji dama da wuya ya zama an samu nasara kowane fanni 100%. Shi kansa aikin hajji kowace shekara da sabon ƙalubalen da yake zuwa. Bana ma aikin hajjin kamar haka ya zo da ƙalubale. Ba ma a Madina ba, ai idan ka lura za ka ga akwai alhazai da dama Da ya kamata a ce sun taho aikin hajji sun biya kuɗinsu, amma saboda samun matsala da aka samu ta samun visa ba su samu visa ba. Ƙarshe dai sai dai a maida musu kuɗaɗensu. Kaga wannan ai matsala ce, kuma alhazai ne masu yawa da ana magana adadin su ya kai wajen alhaji 1,300. Duk da cewa gwamnatin Saudiya daga baya ta rufe bizar kamin lokacin da ya kamata a rufe bizar, amma wannan yana nuna da hukumar alhazan ta yi shirye-shiryen da ya kamata ta yi da wuri, da watakila kamin ranar da za a rufe din duk waɗannan alhazai sun samu biza, ko kuma waɗanda za su rasa biza zai zama ba su kai wannan adadi ba. Duk da na san wasu ƙasashe kamar irin Pakistan wajen mutum 6,000 suka rasa, to amma kalli yawan alhazansu da yawan alhazanmu za a gane cewa mu ɗin ma da an yi abin da ya kamata da ba mu shiga cikin wannan hali da aka shiga ba. Kuma kamar yadda ka ambata, a Madina an ɗan samu tangarɗa da ta shafi abin da ya shafi kiwon lafiya. Wannan kuma ya samo asali ne daga wato tattaunawa akan hurumi, wato su ƙasar Saudiya yunkurin da suka yi na su ga sun shigo cikin harkar abin da ya shafi kula da lafiyar alhazai na ƙasashen duniya da za su zo. Wannan na san yana daga cikin abin da ya taimaka.
Wasu jaridu ma suna cewar kamar duk da ɗaukar nauyin likitoci ko jami'an kiwon lafiya gaba ɗaya sama da 200 da ita hukumar nan ta NAHCON ta yi, gashi an samu matsala a Madina ɗin nan ta ɓangaren kiwon lafiya wurin buɗe asibiti, sannan kuma a ƙarshe ma an samu mutane 9 da suka rasu. Wasu suna cewa kamar waɗannan kuɗi da aka zuba wurin ɗaukar nauyin waɗannan jami'ai kamar bai biya buƙata ba. Me za ku ce?
Ai idan ka lura da irin yanayin da aka samu kai a bana da irin zafin da aka yi a ƙasar Saudiya, kuma aikin hajjin daga farkon sa zuwa ƙarshen sa mutane 9 aka rasa a cikin mutum 58,000. To ai za ka ga cewa akwai lalle matakin da aka ɗauka daidai gwargwado na lura da lafiyar alhazan. Wataƙila da adadin ba mutum 9 ake magana ba. Sannan abu na biyu, su kansu mutum 9 ɗin idan ka duba za ka ga mafiya yawan su dattawa ne da tsofaffi waɗanda dama can suna da wani kwantaccen ciwo, kuma ya zo ya haɗu da pressure irin ta aikin hajji da gwagwarmaya da gumurzu na aikin hajji da shiga rana da tsananin zafi da aka yi, zai iya tara irin waɗannan ciwon idan ya zo da ƙarar kwana. Sai ka ga wai mai cewa Allah kai ni Madina in mutu can, to sai ya zama su sun samu wannan nasara ta mutuwa a Madina. To amma in ka kalli yadda situation ɗin yake, duk da haka za a yaba wannan hukuma alhazai, kuma a yaba wa'annan likitoci a ce sun taka rawar gani. Allah maɗaukakin sarki sai dai mu ce ya gafarta waɗanda suka rigaye mu, mu ko da muka saura in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
To amma kamar wasu za su ce wannan yabo da kake na hukumar NAHCON cewa aikin haji na 2025 ya tafi cikin nasara, wasu za su ce kamar ba za su yi mamaki ba saboda dama shugaban ƙungiyar, shugaban hukumar dan ƙungiyar ku ne ta Izala, shi aka ba, kamar kuna kare dan ƙungiyar ku ne.
Eh to ai ko dan ƙungiyar mu ko ba dan ƙungiyar mu ba, wanda ya rawar gani ai wajibi ne mu fito mu yaba masa. Idan baka manta ba, bara Jalal Arabi har da matsalolin da aka samu, ai idan ka tuna mun hira da kai inda muka yaba musu a wuraren da aka samu nasara, kuma inda ba a samu nasara ba muka ce akwai gyara. Haka lokacin su Zikirullahi Kulle Hassan, balle lokacin Abdullahi Muktar da lokaci ne ba za mu taɓa mantawa da shi ba, an samu nasarori da ba za a iya ƙididdigewa ba. To amma wannan karan akwai abin da ya ƙara daɗaɗa mana, ya ƙara faɗaɗa mana, wato faranta mana rai wajen kaga mun ƙara zumuɗi da abin nan akan wannan nasara da aka samu. Ba wai saboda ma ɗan ƙungiyarmu ne kawai ba, a'a, saboda kasancewarsa malami ne na addinin musulunci. Kuma in ka kalli yadda Najeriya ake kallon malami na addinin musulunci, musamman 'yan boko mu, ana ganin kamar babu wata gudunmuwa da zai iya bayarwa wajen ci gaban ƙasa da tattalin arzikin ƙasa da ɗaukaka darajar ƙasa a duniya. Ana ganin aikin shi bai wuce buɗe taro da addu'a da rufe taro da addu'a ba. Musamman la'akari da shi shugaban hukumar alhazan farfesa ne na harshen Larabci, ba farfesa ne na ɓangaren Turanci ba.
To wannan kenan ya buɗe ƙofa cewa malamai kuna ganin za su iya karɓar shugabanci na hukumomi daban-daban ku kuma iya tafi da su su mulkalau a Najeriya.
A to idan za a sa 'yan boko su gagara ko su sha da ƙyar, a kawo malamin addini shi kuma ya taka rawar gani, ya cire kitse a wuta, ya ɗaga darajar Najeriya a idanun duniya. To ai kaga wannan abu ne da yake gwada cewa lalle da muka ce malamai za su iya shiga irin waɗannan wuraren su taka rawar gani, haka ne. Idan ka lura yanzu da adadin abincin da sanadiyar alaƙar shi shugaban hukumar alhazan da ƙungiyoyin wato musulunci na ƙasar Saudiya Da aka baiwa alhazan Najeriya kyauta, wanda ba ma wanda alhazai suka biya ba ne ko jama'a suka biya, saboda alaƙarsa. Ko babban dalilin shine malami ne jin Larabci, ya san in aka je ya za a yi magana a samu sauƙi wa alhazanmu, wato saɓanin inda ɗan boko ne. Wato sai wannan karan aka fahimci cewa ashe harshen Larabci ma ya fi muhimmanci fiye da harshen Turanci a wajen aikin hajji. Na'am, harshen Turanci na da muhimmanci, duk rubuce-rubucen da za a yi na takardu da memo zuwa ga gwamnati da sauran stakeholders da ake da su a cikin Najeriya da Turanci ake rubutawa. To amma wannan duka abu ne da bai da alaƙa kai tsaye da gudanar da aikin hajji. Kuma a ƙarƙashin shugaban hukumar NAHCON akwai ma'aikata da dama gogaggu ƙwararru a wannan fannin na rubuce-rubuce da dama, ba shi zai rubuta ba, su ne masu rubutawa. Abin da ake buƙata ya zama yana da Turancin da an karanta masa zai fahimta, kuma alhamdulillah yana da wannan daidai gurgudu. Amma inda ake gudanar da aikin hajjin da gwagwarmayar, ba a Amerika ake aikin hajji ko a Ingila ba, ana aikin hajji ne a Saudiya, a ƙasa ta Larabawa. Wannan zai nuna maka lalle ashe samun malami wanda ke jin harshen Larabci ya jagoranci abin shine zai ba da gagarumar nasara.
A ganin ku kenan kamar Farfesa Abdullahi Salih Pakistan ko malamai ya fitar da ku kunya kenan?
A ya fitar da mu kunya ƙwarai da gaske, musamman la'akari da sauƙi da ya jawo wa alhazai, kuɗin aikin hajji bai zama ya wuce hankali ba, duk da cewa akwai dalilai da dama da suka taimaka wajen wannan nasara, ba aikinsa ne shi kaɗai ba. Shugaban ƙasarmu na Najeriya ya yi duk abin da ya kamata akan wannan aikin hajji. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim yana ta bibiya koyaushe ya ga dai aikin hajjin nan ya tafi yadda ya kamata ya tafi. Shugabannin forum na alhazai na jihohi sun yi aiki tukuru, sun ba da gudunmawar da ya kamata su bayar a yi nasara. CBN ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen yadda da ta yi ta ba alhazai canji a ainihin wato tsari da ya kamata, wanda da ba a yi wannan ba sai an samu matsala a ƙari. Malamai sun bayar, balle a zo kanku 'yan jarida da kuke wayar da kan al'umma cikin gida da wajen Najeriya akan yadda aikin hajjin zai gudana a samu nasara. Aiki ne da kowa da kowa ya ba da gudunmuwa, kuma kowa da kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Farfeso da yake jagorantar wannan wurin ba sai dai Bahaushe yakan ce idan sallah ta ɓaci liman ne ya ɓata ta. To idan har mun yarda cewa idan sallah ta ɓaci liman ya kamata a fara tuhuma idan an yi sallah ta jam'i, to ya kamata a ce in sallah ta yi kyau kuma ya zama liman zai fi kowa samun maki mai yawa. To wannan bisa wannan ne yasa muke yabawa da shi, ya ba da good leadership, ya ba da efficient management na gudanar da aikin hajji da yasa aka samu wannan nasara. Ko idan ka tuna ai Zahardin, duniya ce take taruwa a wajen aikin hajji. Idan duniyar nan ta taru, ba Turanci duka duniyar take ji ba, masu jin Turancin ba ma wani yawa ne da su ba. In ka ɗebe America da Ingila da wasu ƙasashe kaɗan na Afirka da abin da ba ka rasa ba, ai sauran duka ba da Turanci suke magana ba. Pakistanawa da Indiyawa da mutanen Malaysia da Indonesia da su suka fi kowa a wajen aikin hajji ba Turanci suke yi ba, balle ka ɗauki mutanen Faransa da saura. Amma harshen Larabci duk duniya ne, universal language ne. In dai kai musulmi ne ko musulmai ne ke wannan taron, to dole ne akwai wani Larabci da ka iya. Ko da Suratul Fatiha kaɗai ka iya, ai dai da Larabci aka rubuta ta, ka ɗan riƙe wani Larabci mai amfani, ko ƙul huwallahu ka haddace. To wannan yasa harshen Larabci da Farfesa Pakistan yake da ƙwarewa a kansa ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen samun nasara wannan aikin hajji.
To malam, kamar yayin da kuke cewa shugabancin Farfesa Pakistan a NAHCON ya kawo nasara a wannan hukuma, wasu kuma suna mamakin yadda hukumar ko ma'aikatar Hajji da Umara ta Saudiya ta fitar da jerin ƙasashen Afirka da suka shirya wa aikin hajji mai tsafta, suka kyautata wa alhazai, da Gini da Morocco, amma kuma ba a ga Najeriya ba. Me ke faruwa kenan?
Wato abin da yake faruwa, Zaharaddini, in ka lura da lokacin da shi farfesa ya kama aiki a wannan hukuma, aka shugabantar da shi, lokacin da aka bashi wannan aiki har ya kamo aikin ake tahowa tare da shi, da irin yanayin da Najeriya wato take shiga ciki da aka je wajen aikin hajji, ai za ka yaba masa, koda kuwa hukumar Saudiya bata lissafa Najeriya a cikin ƙasashen da suka fi kowanne nasara da tsari wajen aikin hajji ba. Idan ka lura, mafi yawan ƙasashen nan da suka samu wannan lambar yabo ƙasashe ne na Larabawa waɗanda sun daɗe da nisa akan ƙwarewa da gogewa a wajen waɗannan shirye-shirye. Kuma wannan farfesa da ya zo, aikin hajjinsa na farko da ya fara shiryawa kenan aka samu wannan nasara. Ni ina jin a jikina idan Allah ya bashi dogon zango akan kujerar, za mu kai lokacin da ba ma a lissafa mu cikin waɗanda suke sahun gaba ba, a sahun gaban ma Allah da mu za mu zama limaman da za mu jagoranci wannan tafiya da yardar Ubangiji.
To kamar menene saƙonka ga alhazai da kuma 'yan Najeriya kan yadda abubuwa suka gudana, musamman Yadda shugabancin hukumar ta NAHCON ɗin ya gudanar da abubuwa?
Babbar shawarar da zan baiwa alhazan Najeriya da cewa an gama aikin hajji yanzu, to amma su ci gaba da zama cikin natsuwa, su ci gaba da zama masu bin dokoki, kada su yi wasa da yin sallah a wannan ɗaki na Ka'aba. Duk sallah ɗaya idan kai a Ka'aba, to in ka koma garin ku sai kai sallah 100,000 kamin ka samu ladan sallah guda ɗaya. Saboda kada su yi wasa da jam'i a wannan wuri, su ci gaba don Allah. Kuma sun san halin da Najeriya mu take ciki, tana buƙatar addu'a, domin matsalolin da take fuskanta ba mai iya cire mu daga wannan matsaloli sai Allah madaukakin sarki. Saboda haka ƙasa tana da buƙatar addu'a da fatan alkhairi. Matsalolin da muke fahimta ta fuskanta ta fuskar tsaro, Allah ya ba wannan gwamnati tamu iko da hikima da basirar da za ta ceci Najeriya daga wannan hali da ake ciki. Matsalar tattalin arziki da ake fama da ita da karyewar darajar naira, wannan ma mu ci gaba da yin addu'a, Allah maɗaukin sarki ya ba su hikima su gano hanyar da za a bi mu ma kuɗin mai daraja, yadda za mu zo muna canja riyal na Saudiya, mu ba da naira 1 ba mu riyal 1, idan mun ba da naira 300 a ba mu riyal 300. Wannan zai ƙara taimakawa ƙwarai da gaske. Kuma mun zo inda a nan ne za mu roƙa kuma aka fi sa rai Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Mu tsaya mu ta yi, shugabannin mu ta yi musu addu'a, Allah ya ƙara musu adalci yadda za su ƙara yin amana da gaskiya. Ko su yi niyyar cutar mu, kar Allah ya ba su iko. Allah ya tirsasa su su kyautata mana, su tausaya mana, su mana adalci, su kawo ci gaba, yadda su ma nan gaba za a rubuta sunansu da tawada ta zinariya wajen yi musu yabo akan yadda suka gudanar da shugabancin su, kamar yadda ake wasu Sardauna da su Ahmadu Bello Tafawa Balewa da su Awolowo da su ma Azikiwe, waɗanda dukkansu sun ba da rawar gani wajen ganin ƙasar ta ci gaba. To su ma waɗannan mai musu addu'a, Allah ya ba su ikon kamanta wani abu mai kama da wannan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.